Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 35. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karon ku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hasnat Audio Novels, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Har yanzu ni yayanki ne? Eh mana, you are still my brother and you are my husband, then you are my life, my happiness. Yaya Faruk, you are my everything at all. Thank you, sweetheart. Ina ƙara yi wa Allah godiya da yasa zan ga wannan rana mai albarka. Muniba, gani ga ki, kina a matsayin matata. Allah na gode maka. Yanzu ki tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah don mu nuna wa Allah godiyarmu da farin cikinmu akan ni'imar da ya mana. To yayana. Tashi suka yi suka je suka yi alwala. Shimfiɗa musu dadduma ya suka tada sallah. Suna idarwa ya mata 'yan tambayoyi akan addininta. Babu wanda ta kasa amsa masa saboda dama Muniba akwai ilimi. Falo ya fita ya je ya ɗauko kayan da ya shigo da su. Kaji ne da fruit, sai yogurt da juice. Plate ya ɗauko da spoon da wuƙa da cup ya sa musu. Kallon ta ya ce, "Bismillah. Matso na ciyar da ke." "Mm, yayana, ni dai I'm satisfied. Oya, open your mouth." A hankali ta buɗe bakinta. Yana saka mata tana turo baki wai ita bata so. Sai da ya bata ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Sa ta yi ita ma sai da ta bashi ya ci. Suna gamawa ya ce su je su zagaya ta ga gidan. Haka suka je suka zagaya ta ga ko ina na gidan yayi kyau sosai. Yaya Faruk, wannan gidan ai yayi mana girma. Bai yi mana girma ba, sweetie. Nan da 6 years mun zama mu eight, kafin nan kin haifa min yara six. Kin ga duk shekara guda ɗaya kenan. Kai yayana, haba dai, sai ka ce wata agwagwa. Au baki yadda ba? Eh mana. Okay sweetheart, na san kin gaji, mu je na rage miki gajiyan nan ki kwanta ki huta, kin ji? Mm, ni fa ban gaji ba. Ni dai mu tafi. Ganin ba ta da niyyar tafiya yasa ya cicciɓe ta a hannunsa ya ciki da ita. A bedroom ɗinsa ya sauke ta. Kayan jikinta ya fara rage mata a hankali. Nokewa ta fara yi, "Ni fa yaya, Allah ka bari ka ji." Hararar wasa ya fara sakan mata sannan ya samu ya cire mata kayan gaba ɗaya. Kina ji ko? Babu abin da zan miki, ki kwantar da hankalinki, kin ji sweetie? Kawai massage zan miki. Wani massage oil ya ɗauko a wata 'yar kwalba. Kwantar da ita ya fara ɗebowa a hannunsa yana zuba mata. Ganin tana takure jikinta ya sa ya ce mata, "I told you don't worry sweetheart, kin ji?" Shafa mata ya fara yi a hankali yana mata massage. Na daɗe ina son ganin hannuna akan wannan kyakkyawan jikin naki. Na daɗe ina son ganin jikina a jikin naki. Love brought us together as husband and wife and gave us together a best friend of life. You are my best friend and I am your best friend. Our love continuously rule your relationship between me and you as rule each other with patience and care. Allah ya bar mu tare har ƙarshen rayuwar mu, matata. Muniba wata irin ƙaunarsa ta ji yana ratsa ta. Ga yanda yake mata massage ɗin da kuma oil ɗin da ya shafa mata yasa gaba ɗaya jikinta ya mutu. Rufe idonta sai saboda wani irin kunyarsa da ta ji tana ji sosai. Why do you close your eyes? Oya, open your eyes and kiss me in my lips, my tongue and my nipples. Oya, open. Mm, ni dai ya Faruk, Allah kunya nake ji. Kunya, sweetheart? Wa ya faɗa miki mata tana jin kunyar mijinta? A hankali ya sa hannunsa akan boobs ɗinta ya fara shafawa yana murza mata su. Hannunsa ya sa ya kashe bedside lamp ɗin ya lalubo bakinta ya zura nashi a ciki. Kissing ɗinta ya fara yi romantically. Harshenta yake shafa mata yana shafa mata kan boobs ɗinta yana mata wasanni masu rikitarwa. I knew no sweetness until you came to my life. I knew no joy until you come. Marriage makes all things beautiful and sweetness like you, my wife. You are so special. You are different. My dream come true to my wife. I will spend all my life to make you happy, sweetheart. God blessing you, my God help you and protect you, sweetheart. Yana wannan sumbatun ya ɗaga ya ga ya mata fata-fata. Muniba tun tana kuka har sai da kukan ya tsaya da ƙyar. Ya kama ta ya kai ta toilet ya saka mata Dettol a ruwa mai zafi ya sa ta shiga. Tana fitowa daga toilet ɗin tararwa sai har ya ƙara gyara gadon. Sannu sweetheart.
Taimaka mata yayi ta zauna a bakin bed ɗin. Yogurt ya je ya ɗauko mata ya bata, da ƙyar ta sha, sannan ya bata paracetamol, tana sha ta kwanta. Shi ma wanka ya je, yana fitowa ya kwanta, ya jawo ta, fuskar shi cike da murmushi. Wajen ƙarfe 8 na safe Muniba ta fara buɗe idonta a hankali. "Sweetheart, sweetheart, ka tashi, ba mu yi sallah ba." Ganin ya ƙi tashi ne yasa a hankali ta kama lips ɗinsa na ƙasa ta cije shi kaɗan. Buɗe idon shi yayi, "La, kika cije ni? Ni ma sai na rama kuma akan nan," ya nuna mata box ɗinta. Ƙoƙarin tura bakin shi yake. Ta yi sauri ta rufe jikinta da blanket. "Dai yunwa nake ji." "To baby na, bari na je na haɗa miki breakfast, kin ji? Me kike so ki ci?" "Tea kawai, baby." "Okay." Tashi da sauri ya je kicin ya dafa mata tea da ya ji kayan ƙanshi, sannan ya ɗauko Irish ya fere, ya wanke, ya saka ɗan gishiri ya soya, ya ɗauko ƙwai ya fasa ya soya ya saka a plate. Fridge ya je ya ɗauko sauran kajin jiya ya sa oven ya yi warming nasu, ya sa a kan tray, ya ɗauko cups da ketchup ya tafi bedroom ɗin shi. Tarawa ya bata ciki. Bedroom ɗinta ya shiga ya tarar ta fito daga wanka tana makeup. Simple makeup ta yi, dama kun san Muniba ba ma'abociyar kwalliya bace ba. Turarurruka ta ɗauka kala-kala ta saka a jikinta. Ta ɗauko wata haɗaɗɗiyar fitted gown ta atamfa ta saka, ta yi kyau sosai. Bata san ya shigo ba, yana tsaye yana ƙare mata kallo. Sarƙa ta ɗauko tana duba wadda za ta saka a ciki. Ta bayan ta ya zagayo ya rungume ta tsam a jikin shi. Kallon shi take ta jikin mirror. Shi ma kallon ta yake tare da sakar mata wani irin murmushi. Raɗa ya fara mata a kunne, "Kin yi kyau sosai sarauniyata. Kamar ne ta kallon ki, kuma kamar ne ta kulle ki a gida kar wanda ya gane min ki. Allah ya miki albarka, ya biya miki dukkan buƙatunki na alkhairi duniya da lahira. Kamar yadda kika jiyar da ni farin ciki, ke ma Allah ya jiyar da ke matata." Murmushi kawai take sakar masa mai ma'anoni kala-kala. "Muniba, ina son ki, ina ƙaunar ki. Da soyayyar ki zan koma ga mahaliccina. Fata na shine ki ƙaunace ni, ki kula da rayuwata. Ki riƙe min amana. Insha Allahu za ki same ni mai kula da dukkan haƙƙunanki da suke kaina. Allah ya miki albarka matata. Ina jira, ina zuwa, ki jira ni nan da 2 minutes, yanzu zan dawo." Da sauri ya fita daga bedroom ɗin shi. Ya zai bai daɗe ba sai gashi ya dawo. Masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Littafi na gaba kuma na ƙarshe in Allah ya yarda. Na gode.